Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso, barkanmu da sake saduwa a wani shirin namu. Yau za mu yi karatu akan wasu zanuka da in sun zamto suna tattare a hannunka, za ka kasance mutum mai samun arziki ko in ce mutum mai samun dukiya. Yau karatun namu akan abin da za mu yi magana kenan. So bayan haka kuma, in ka kasance mai ɗaya daga cikin zanen nan ko kuma mai ɗaya daga cikin wanda za mu yi bayanin nan, to lallai zai taimaka maka sosai wajen samun dukiya. Zanukan da za mu yi amfani yau ƙila guda tara ne, ƙila su fi kuma ƙila ba za su kai ba, amma na fi sa ran guda tara za mu yi magana a kai. Alama na farko shi ne alama ta M, kamar yadda muka kalli hannun bawan Allah nan yana da alama ta M, shi ya sa na ɗauko zan kawo misali da shi, shi ne haɗuwan wannan zanen da wannan da wannan da wannan. Kun ga wannan yana da M line, to alama ce, alamar ma kenan, tana nuna cewa zai kasance mutum mai samun arziki. To in kai ma kana da irin wannan zanen, za ka kasance kana da arziki, amma gaskiya majority samun arzikinka ya fi karkata bayan aure. Ma'ana mutumin da auren shi na ɗaya daga cikin silar samun buɗi, saboda in kana da M line kuma kana ɗan samun rufin asiri, to shawara madadin tsayawa kare mutuncin kai ko kuma gaye ko wani ji wannan kana wannan, to aure. Ka yi aure kawai, wannan shawara na farko kenan. Ba wai karatu za mu yi akan M ɗin kawai ba, kawai dama signing ne guda tara za mu yi karatu a kai yau. So namba na 07016 sai 333 sai 007. Ita ce lambar da za ku same ni kai tsaye kawai, WhatsApp ko Twitter ko WhatsApp ko Imo ko kira. So sai kuma a zane na gaba shi ne kana da fate line, sai fate line ɗinka ya ɗan rabe haka, ya trijet a nan kenan. To shi ma wannan alama ne da ke nuna cewa za ka samu arziki da dukiya, ba za ma ka wuce shekaru 35 ba wajen samun buɗinka wannan. Saboda trijet in ya fito a wannan Saturn yana nuna cewa samun arziki da dukiya within wannan shekaru 35 haka. So yana nuna cewa za ka kasance mutum da yake da wani benefit sosai, kuma za ka kasance mutum da in kana harka da ke da alaƙa da harkokin mota, kun gane, ko wasu product haka, ko kuma harkan gine-gine misali ko estate, so alamuka ne da ko in ce abubuwa da ke nuna cewa za ka sami dukiya, ko harkar petroleums ko harkar chemical, kun gane, chemical ko ma wani iri, saboda ni akwai wanda na sassani suna harkar chemical. Wani zai ga kamar ba irin wannan sana'a, to akwai irin wannan sana'a zallan sayar da chemicals kawai na wani abubuwan. To musamman wanda trijet ya fito mishi a Saturn kuma yana da wannan zane na fate line, to alama ne shi ma da ke nuna samuwar dukiya ko arziki. So sai abu na gaba da za a duba, wani zane a nan Mercury ɗinka, shi ma alama ne mai matuƙar kyau sosai, shi ne wannan zane. To shi ma alama ne da ke nuna cewa ka kasance mutumin da za ka samu arziki da dukiya da buɗi, musamman abubuwa da ke da alaƙa da irin effort ɗinka wajen abu, musamman leadership skills za ka kasance kana da shi, musamman kuma fage na irin communication skills, saboda za ka kasance mai hikimar magana, mai fasahar magana. Kuma still in ka samu kuɗi ta wasu abubuwa daban misali, kuma still za ka iya samun kuɗi unexpected. Misali ka samu kuɗi a wani fage daban, kuma still za ka iya sa su a wani fage daban da zuciyanka take raya maka. To still a nan gurin in kana da wasu zanuka guda biyu, to su waɗannan zanuka guda biyun su suna, ko ni mai magana ina da shi, su suna maganar samun unexpected money. Ka gane? Wana wasu dukiya ko wani arziki zai iya zuwa maka ba tare da ka yi tunanin su ba, ba ka yi tsammanin su ba, kawai sai dai ka ga kawai samun su. Sai ka tashi ɗaya ka samu wasu kuɗi da ba ka tunani ko ba ka wannan ba ka tsammani. So sai alama na gaba, alama ta star da za mu yi magana a kai. To mu ɗauki star ɗin a sun line, shi ne kana da ita star ɗin a sun line. Kamar misali kana da sun line, ba wannan shi ne sun line ba, sai zamto kana da star a ciki, shi ne misali a ce kana da star ɗin a nan haka. To wannan alama ce na samun ita ma arziki da dukiya, ko in ce alama ne na samun buɗi sosai. Kuma amma wannan alamar da take nuna cewa ba wai sai ka bar ƙasa ko ka tafi wani yanki ba, still za ka iya samu a ƙasar da kake.
Za ka samu arziki da dukiya, ɗaukaka a wata ƙasa, kuma still za ka iya samun arziki sosai da kuɗi a ƙasarka. Shi ma abin da yake nuni kenan, abin da yake representing kenan. So sai dubiya da sai dubiya a wannan zane na index, dubiyan da index finger ɗinka, sorry, index finger shine wannan, da kuma ring finger ɗinka. In ya zamto shi ring finger ɗinka, ma'ana zanen sa yatsa, zanen sa zobenka ya fi tsayi, in wannan yatsan ya fi wannan yatsan tsayi, kuma ga wannan alaman, so shi ma wannan tana nuna cewa samun achievement sosai sosai. A karan kanshi shi ma wannan shi ma sign ne na dubiya. In wannan yatsan ya fi wannan yatsan tsayi, shi ma alama ne da ke nuna cewa za ka samu dukiya sosai, za ka samu arziki. So sai abu na gaba, in kana da wannan trijet structure, shi ma yana nuna cewa ka samu arziki, za ka samu dukiya sosai. So ka duba ma videos ɗina ka samu yadda nake karatu akan trijet. So shi ma alama da ke nuna cewa akwai samuwar dukiya da arziki sosai a tattare da kai, wannan ɗaukaka. So sai alama na gaba, triangle. Triangle shi ma alama ne da ya kamata ka yi dubiya da shi in ya fito a hannunka. Saboda akwai wanda shi zai kira ne cewa yana da alamar X da yawa a hannu, kuma sai ka karanta ne ka ga ba X. Wani sai ka ga ya ce yana da alaman, me ake cewa, alaman tauraro a hannu, sai ka duba ka ga ba tauraron. So mu ɗauki mu kara da misali wannan zane, still sai mu ɗauki wannan zane haka, sai mu ɗauki wannan wani zane haka kamar da wannan bawan Allah yake da shi. To kun ga nan triangle ne. To kun ga wannan bawan Allah definitely mutum ne da zai samu arziki sosai. Ka lura da kyau a hannun, gashi nan triangle ya fito a nan. So kun ga wannan alama ne samun dukiya. Sai wannan shi ma still triangle ne. So kaga ba definitely wannan ina mishi albishir da a karatun mu dai na tafin hannu, to mutum ne mai arziki. Kuma Allah zai tabbatar da hakan a rayuwar shi, saboda ilimin da Allah ya ba mu zai wuya ga mun yi karatu mun samu saɓanin hakan. So wannan alama ne shi ma da ke nuna samun dukiya sosai da arziki. So akwai wani alama na gaba, sai zamto triangle ɗin a jikin lifeline ɗinka yake, sai ya fito ko a haka ko a haka ko a haka. To shi ma wani alama ne ke nuna cewa akwai samun arziki, daidai yake da wancan, amma bambancin a nan shi ne shi wannan ana calculating shekaru, ma'ana za a duba za ka samu arziki da ɗaukaka da dukiya ɗin, amma within shekarun da shi triangle ɗin ya fito, kun gane, ko na farkon ko na biyun ko na ukun. Shi ma alama ne da ke nuna cewa ya kasance mutumin da yake zai samu arziki sosai, ko in ce zai samu dukiya. Lalle lalle mutum ne mai irin wannan. So bari na ƙara rubuta number nan da kyau saboda masu son gani su ganta da kyau: 07016 sai 3 3 3 sai 0 0 7. Wannan ita ce number ɗin. So sai alama na gaba shine progressive line. So mun san progressive line layi ne shi ma da still yana nuna samun dukiya da arziki. Shi ne shi nan ga lifeline ɗinka ko kuma ga kuma brain line ɗinka, sai zamto ga wani zane yayi haka. To wannan shine progressive line. Amma shi progressive line abin da yake ba mu labari yana nuna cewa shi nasarar zai zamto sabida creativity ɗinka, saboda za ka zamto mai ƙirƙire-ƙirƙire da hikima na nazarin ƙirƙiro sababbin al'amura ko wasu abubuwa. So shi ma zane ne ke nuna cewa akwai samun dukiya da arziki a tattare da rayuwanka. Still sai wani zane sai fito daga jikin lifeline ɗinka sai tafi still Jupiter. Shi ma still labari yake bayarwa ka samu arziki da ɗaukaka, amma a wannan shekarun da yake within nan, kun gane? To wannan shekaru da suke within wannan shekarun zai zamto tsakanin 25 ne zuwa 20, an gane? Zuwa shekaru 20. Within wannan lokacin za ka yi suna, za ka samu ɗaukaka. Kuma ku duba irin young artists ɗinmu ko kuma young celebrities da muke da shi, ko kuma irin yawan mutanen da ku samu cewa sun yi dukiya, sun yi arziki sosai a rayuwa within wannan shekarun, ko arziki ya zo musu kuma bakatatan. To wannan duk alama ne na samun nasara. Sai in cika ta guda ɗaya na goma shine idan kana da Great Success Triangle, shine wannan triangle ɗin da yake fitowa a tsakiyar hannu, Shi ma alama ne na samun dukiya da arziki sosai. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In ka ji daɗin bidiyon, ka yi liking, ka yi sharing, ka danna alamar ƙararrawa in a YouTube ka gani, in kuma a TikTok ne, ka yi liking, ka yi sharing, ka reposting, kuma kana ka yi comment. Na gode, assalamu alaikum.